Shugaba makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne ga abin da an ka bashi kiyo. Me an ka ba shugaba kiyo? Al'ummar da yake shugabanci. Bakin inda shugabancin ka ya tsaya. Yanzu Muhammadu Buhari, duk mutanen Najeriya, da musulmi da kafirai, da maza da mata, da manya da 'yan kudu da 'yan arewa, da 'yan waɗannan zaɓe da waɗanda ba su zaɓe shi ba, duka sai Allah ya tambaye game da kowa. Duk yunwar da mutanen Najeriya sun ka jiya, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa, sai Buhari yawa Allah bayani, ya an kai kabari sun ka je yunwa. Zai yi bayani ko ba zai yi ba? Na rantse da Allah, bai da wani wanda zai kare sai yayi bayani. Ka gane mu duk ba mu san cin garin kwaki ba sai zamanin Buhari. Sai Allah ya tambaya, an kai kabbari su Bello Yabo da na saba cin shinkafa fara sun ka da cin garin kwaki? Wallahi sai ya amsa wannan tambaya. Yanzu in yi tsaye in fake. To gara su Bello garin kwaki an ka yanzu waɗance, yanzu ga mutane na an raba su da gidajensu. An kashe musu iyaye. Ga yaran nan mallam babu kyawun gani, yaro ɗan ƙarami uwa ce ko gama haihuwa ce ba ta yi, bai kamata a ce ko kamun ruwa ko tsarki bai iya wa kai ne. Yau shi ke ci da kai ne. An kashe uba ne. Wani haƙuwar an kashe. ‘Yan uwa mutanen garin sun ka ɗauko sun ka taho da shi nan. Buhari yana cikin bila yana masha'a da shi da mata ta jiya da sun ka London London da shi da matar. Ga 'ya'yan mutane an kashe iyayensu kuma yake ɗaukan mataki, kuma yana da matakin da yaka ɗauka. Na rantse da Allah, duk wanda an haka shekarun nan 8 sai Allah ya tambaye Buhari. In yana da wanda zai hana a tambaye shi, to muna shirin gani in mun ka zo lahira. Wallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk mutanen Najeriya, duk inda kun ka san bandits, ya Buhari kaka an ka yi, kai kacce tsohon Major General haƙe na Bello ba in ce gani. Ba haka ya faɗi ba, in ce gaba garinmu ya zo ya sakkuta ya faɗi haka ne, ya ce tsohon general ne. A kira 'yan RTB su kawo kaset a sa filin alƙiyama. Wata tahowa da ya Alu Magatakarda yana gwamna ya gayyato shi ya buɗe project. Asibitin da an kai Gudu, da ya zo jawabi, shi ya buɗe asibitin da an kai Gudu. Ya zo jawabi cikin da ya ce, kun san ni tsohon general ne, na yi muku alkawari in kun zaɓe ni wata 6 ni ba Boko Haram. Yau cikin shekara 8 ake kun yi ba Boko Haram. Ba ma Boko Haram, mu ga ƙarin bala'i nan ma. Tun da zamanin waɗancan ai mu ba mu san da wanga kashe-kashe ba sai zamanin sa. To da mutanen Goronyo, da mutanen Isa, da mutanen Sabon Birni, da na Illela, da na Tangaza, da na Raɓa, da na Goronyo, da na Tureta, da na ina kuma, da mutanen Zamfara, da mutanen Katsina, ‘yan uwanai, da na Kaduna, da na Niger, da na Taraba, kai har Port Harcourt. Duk wanda ka san an kashe cikin shekarun ga 8 sai Buhari ya yi bayani. Duk wanda ka san an musguna ma sai Buhari ya yi. Duk matar da an kawa fyaɗe sai Buhari ya yi bayani. Kana aikin me? Kai ne C-in-C, Commander in Chief. What are you doing? Me hake yi an kawa wancan fyaɗe? A zo mace gaban 'ya'yanta, gaban mijinta a yi mata fyaɗe. Kana shugaban ƙasa, kai ne commander in chief. Ga sojoji nan bulun-bulun cikin bariki. Ka ƙyale su sun jiran ɗaya suka yi a ba su umarni. Yanzu waɗanga 'yan hirkakin Fillani aka cewa sun rinjaye sojojin da akwai Najeriya. Eh? Makamai tun ba a haife mu ba gwamnatin Najeriya ke so makamai tana jibgewa. Wai don Bello Turji ya tara 'yan bindigogi. Duk bindiga nawa aka Bello Turji? Wai shi aka cewa ya gagari mutanen Najeriya. Eh? Kai ga gafara ba mutane wani. A ce waɗannan 'yan hirkakin Fillani sun rinjaye gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, gaskiya ne? A ba gaskiya ba ne, mataki dai ba a ɗauka. To sai Buhari ya faɗi dalilin da yasa bai ɗauki mataki ba. Babban makasudin mulki shine kare rayuwa, kare addini, kare mutunci, kare dukiya, da kare menene, da kare hankali na 'yan ƙasa. Ko guda bai yi ba. Akwai wanda ya yi biya kare, ko guda bai yi ba. Da ya Katsina garin suka tambaya ka jiya, ba inda na fishan kaifin 'yan ta'adda, 'yan bindiga kamar Katsina.
Don yanzu Katsina saboda renin wayo sun ma bari 'yan bindiga sun bar kai farmaki cikin dare da ranar ƙarin, tun da sun san babu gwamnati. Da ranar ƙarin suka zuwa ga gari su yi operation awa 3, awa 4, awa 5 da rana. Su kashe wanda suke so, su kwashi waɗanda suke so, kuma bayan sun kashe uba, sun kwashi 'ya'ya da mata, kuma sai an ba su kuɗi. Kuma akwai shi, wai akwai shugaban ƙasa. Wai. To don haka wallahi wannan ba ta yi gaban za ba. Duk abin da ya faru shekarun ga 8, wallahi sai Buhari ya bayani. Haka gwamnoni su ko, inda an ka ba su riƙo, ɗan leke da bakin in ka wuce Sanyin na ko? Jihar Sokoto, da bakin Sanyin na boda da Kabi, zuwa nan in ka wuce Tureta, ba shine jihar Sokoto ba? Eh? Ɗimasa, Ɗimasa, eh. Nan kuma da ka wuce Illela. In ka bi nan ne, in ka wuce Tambuwal ko? Tambuwal ma kamata ya ta zan cikin jihar Kebbi, tunda sai da an kai wani kwanaye-kwanaye an ka hishe ta. Kamata ya haɗe su da Gwandu, Tambuwal ya haɗe take da Gwandu. To ni ban san yadda an kai wannan gwalmaɗa ta hita ba. To. To kaga ba na jihar Sokoto ba. To wallahi duk wanda ya zamna gwamnan jihar Sokoto da waɗanda an kai can da wuri da na yanzu da wanda an tafi ila yawmil qiyamati, wallahi sai yayi bayani. Duk abin da ya faru cikin jihar Sokoto zamanin riko nai, sai Allah ya tsaye sai yayi bayani. In ciyaman ɗin local government na, duk abin da ya faru cikin local government ɗin nan sai ka yi bayani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yace al-imamu ra'in, shugaba makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne ga abin kiwonsa. Allah sai ya tambaye shi ga mutanen, dukiyarsu, lafiyarsu, addininsu da mutuncinsu. Wallahi duk wannan sai Allah ya tambaye shugaba. Duk wanda ya kwana da yunwa, akwai watan da ba a kawo allocation ba. To yaya an kai tsakaninku da Allah allocation ɗin ba su ci da mutanen jihar Sokoto? To ya an kai jihar Sokoto an ka samu masu kwana da yunwa? Me ake da kuɗin da aka kawo musu? Sai a ce an yi tituna, mutane na jin yunwa haka titi don kana mahaukaci. Mutane suna jin, sai an wadatar da mutane sun ci sun koyi sannan aka magana ya musu titi. Amma a ban mutane da yawa a ta yi titi ko a ta yi gine-ginen banza, gidajen banza inda ƙarshe ba a ƙarewa, mace zai ɗaya da awa da ƙadangaru. Wanda ya cin amana. Don a kun jiya duk mai neman shugabanci kai ya fasa, ya ta ya nema, amma wallahi bakin iyaka an da an ka baka riko sai Allah ya tambaye ka. To Allah ya shiryar da mu. Wa rajulu ra'in, hakan ga namiji makiyayi ne fi ahlihi, cikin iyalinsa, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne game da abin da Allah ya bashi kiwo. Bari mu fara da Bello Yabo, ba ina da iyali ba, mata uku da ƴaƴa 14 ko? Sai Allah ya tambaya ka ta da su. A fara da ni. Sai Allah ya tambaye Bello Yabo, ba ina da iyali ba, kanka ji kai ba shugaba hake ba, gidan nan wa abba in ba kai ba, ba ni abba ba. To sai Allah ya tambaye ni, ya ni tafiyar da lalurar iyalina, na yi adalci ko na yi fifita wata akan wata? Ga ‘ya'ya da mata, ka yi adalci ko ka yi wa da ka ga dama? Sai Allah ya tsaye Bello Yabo ya amsa tambaya ɗaya bayan ɗaya. Mutanen gidan nan da Allah ya sa ƙarƙashin kulawa ka, wallahi sai ka ba da amsa. Kaga shi ba Buhari ɗaya ba, ashe har Bello Yabon sai ya ba da amsa. Sai manzon Allah ya ci gaba da cewa wal mar'atu ra'iyatun, ita ma mace tauha in ta bi daga daga, ita ma mace ra'iyatun makiyayiya ce fi baiti zawjiha, a gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyata, kuma ita ma abin tambaya ce ga abin da an ka bata kiyo. Matar gida in miji ya fita yayi ofis da safe, gida ya komo hannun wa? Hannunta. To gidan nan duk abin da ya faru gidan nan sai Allah ya tambaye ki. Ke yake kula da gida. Ina fatar kun fahimta. Ya fita da safe yayi gona, ya fita da safe yayi wurin aiki, ya fita da safe yayi kasuwa. Yanzu gida ya komo hannunki, da gida, da yaran gidan, da bisashe nai, da dukiya ta, duk abin da a cikin gidan nan yanzu ke an mai gida. Don haka sai Allah ya tambaye ke wa da kin ga dama da miji ya tafi unguwa da ya tafi gona ko ke tsare tsakani da Allah. Sai ke ba da amsa. Ke hajjiya, sai ke ba da amsa. Wal khadimu, bawa, ra'in, shi ma makiyayi ne fi mali sayyidi, a dukiyar mai gidansa. Bawa, in mutum yana da bawa ko khadimi, yaron gida wanda ke yi mai hidima, Ba mai gida yana aika shi da dukiya ba, ana ba shi wata dukiya kila ko yayi sana'a ko ya kai mu wani ko yayi kaza ko yayi kaza. To duk hidimar da mai gidanka ya saka da dukiyar da yayi interesting ga hannunka da sauran abubuwa duka amana ne, sai Allah ya tambaye ka gobe kiyama. Ka sata ka ɓoye makanka koko ka riƙe amanar da an ka baka. Wa mas'ulun an ra'iyati, shi ma bawan ko yaron gida abin tambaya ne dangane da abin da an ka. Sai annabi ya ce wa kullukum ra'in, kai in takaita muku magana, kowannen ku makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne ga abin da an ka bashi kiwo. Wannan misali ne kawai annabi ya bayar. Sai ƙato ƙaton gari kamar irin baban garka, irin ƙaton nan da bai aure ba. Baban garka zai ce to ai ni na huta, ni dai ban shugabanci ko ina kun ban da iyali. Kai ma makiyayi hake, ba kana da abokanai ba, kana da ƴan uwa, kana da makwabta, ya ka zauna da su? Sai Allah ya tambaye ka, ka zauna da su da kisa ko ka zauna da su da amana? Ka ci amanar zama, ka zan annamimi, ka ɗauki labarin waɗanda ka kai waɗancan, ka ɗauki labarin waɗancan don sun amince ma, ka haddasa fitina. Don haka kowa kullukum ra'in, dukkan ku kowannen ku makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne ga abin da an ka bashi kiyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kaga hadisin musayi ne, muttafaqun alai. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Ya Allah, don rahamarka, duk abin da ka sa ƙarƙashin kulawar mu, Allah ka ba mu iko riƙe shi da amana, ka ba mu ikon ba da amsa ga tambayoyin da za a yi mana gobe kiyama.